Alhamdulillah, suna iya ƙoƙarin bincikawa ya har yanzu ana sai da fom kuma ana kawo yara. Duk sanda mutum ya nuna yana da ra'ayi da kai, to ya ji wani abu da kake yi mai kyau. Shi ne sa ya nuna ra'ayi da kai. To kuma muna jin ciwon mu ce a'a, mun dakatar da mutum kashi ko shi hulɗa da mu ko wani abu. So muna iya ƙoƙarin mu ga cewa mun ba kowa dama ce. Har yanzu in mutum ya zo muna amsa ta. Ai alhamdulillah, ka gani kullum kawo akai. Yau ɗin da nake ma magana an kawo yara. So kaga a kenan Alfikira International School wuri ne wanda ake abubuwa masu kyau kuma mutane suna jin me ake yi. Alhamdulillah, har yanzu ana kawo, mu rufe ba.
Wace hanya kuke bi domin ƙara yaɗuwar karatu ga ɗalibai?
To kai dai shegu kake. Hanyoyi da dama muke bi. Ai in kana abu ba ka cewa ka tsaya wuri guda, ko ka tsaya da malami guda, ko ka tsaya da abu guda. Kullum za ka yi ƙoƙari ka kawo sabon abu ko ka kawo wani abu wanda zai sa yara su gane kuma wanda zai kawo ci gaba ga al'umma. Alhamdulillah, Alfikira International School shirye take tsaf don ganin ta fito da hanyoyi na karantar da yara don su gane, ko kuma wasu abubuwa da za a kawo yara a salo wanda zai sa yara su gane mina na akai. Alhamdulillah, muna iya ƙoƙari mu ga cewa mun samu wannan.
A ɓangaren lafiyar ɗalibai, ko akwai wani tanadi da makarantar Alfikira ta yi?
Ai nawa bai yiwuwa ka tara mutane irin haka, ka tara yara masu yawa, masha Allah, kuma ka yi tunanin baka da maganin basu. Akwai first aid da za ka aje. Shi ne sa ga fam ɗinmu muka sa ma yaro, muka sa ma yaro na da wata rashin lafiya. In akwai rashin lafiya da gare shi a rubuta. In babu, kaga mun san bai da wata rashin lafiya. So mu kuma muna da wannan first aid ɗinmu, yana taimaka mana sosai. Muna da magani na syrup, muna da na tablet, muna duba su kuma lokacin sun yi expiring ko haka muke yi. Yaro duk akwai inda za mu aje shi, kamar sick bay haka, mu ɗan aje yaro ya huta, mu ba shi magani. Kai muna har wanka aka yi ma yaro. Wallahi nanan mu za ka ga in suna yaro na ya lalace jiki ne ko wani abu ko bai da lafiya, za a yi mai wanka a ba shi wuri a shirya shi, haka muke yi. Saboda ɗiyan nan duk ɗiyan mu ne gaba ɗaya. Ba ka cewa ɗiyanka ɗiyanka, duk yaro da kake karanta su a ɗanka ne, to kuma dole ka kula da shi don Allah zai tambaye ka wannan abin.
Mallam, a ɓangaren ɗalibai marayu da kuka riga kuka ɗauka, ina aka kwana ga?
Tun farkon farko muna ba da wannan dama ga mutane, muka ce duk mai so ya kawo, muka ɗauka, muka ɗauki iya wanda muka yi ɗauka. Mun ba su uniform, mun ba su littattafan rubutu, mun ba su littattafan karatu, mun duk abin da ya dace mu yi musu, mu yi musu. Kamar da muka alƙawari, abinci ɗaya dole uwaye su bayar wa shi, amma makaranta full scholarship ne muka bayar. Kuma suna nan suna yi, kuma hatta da uniform muka yi, littattafan su na karatu mu muka ba su, kuma suna nan tare da mu suna yi, alhamdulillah. Kuma uwayen kullum suna tare da mu suna godiya, alhamdulillah.
Wani tanadi kuka yi domin masu shigowa su ma su ba da tasu gudunmawa a ɓangaren marayu da ma dai sauran al'umma haka?
Ai kamar yadda na ce muku da farko, harkar maraya ko harkar Allah harka ta kowa da kowa. Ba ka cewa a'a ni ɗaya ka so in yi, a'a, ka ba da dama. Ai haka nan zai samu musulunci ci gaba. List ɗinmu na nan, muna da yaro getting to wajen yaro 80 waɗanda ba su samu wannan dama ba har yanzu, suna nan suna jira. Yaran nan cikinsu akwai wanda wallahi bai iya cin abinci ya ƙoshi. So kaga abu na wanda dole yana buƙatar mutane su shigo. Alfikira International School duk da tana sabon makaranta, ta dubi wannan abin ne, ta ce ta san akwai matsaloli, sai ta rage wannan abin. So kuma har yanzu list ɗin na nan, number wayan yaro, uwayen shi, guardians ɗin shi na nan, shiya suna nan. Duk mai so ya to Alfikira International School, za a ba shi forms, za a ba shi inda suna yaran nan suke, za a ba shi shiyar su, za a ba shi number waya, ya same su, ya yi magana da su, ya tabbatar da cewa lallai yaran nan marayu ne. Ba muna yin abu don ra'ayin kanmu, a'a, muna yi ne mu don a rage marayu kuma a yi don Allah. So ƙofa buɗe take duk wanda yake son shi harka irin wannan ta Allah ya taimaka maraya. Wallahi ko wannan buɗe take, kuma list ɗin mu buɗe yake, kuma mu ba wai harka ta ɓoye ɓoye ba. Abu na za mu baka ga number wayan guidance, ka kira shi ma gaba gare mu. In ka ji ya ce ma wani abu to kar ka yi, amma ka tabbatar cewa wallahi babu wanda za mu baka wanda ba maraya ba ne. List ɗin na yaro wajen 80. Kaga wanda adda yaro 80, ita wannan makaranta ba ta ɗaukar su gaba ɗaya. Bayan mun ɗauki abin za mu ɗauka na kuma sai muke da yaro 80. To kaga abin ya yawa, da ma mun ci abin har yanzu ana buɗa da mun kai da yaro 500. So har yanzu muna kira ga al'umma su taho su sa nasu hannun jari ga don ganin cewa an rage marayun kuma an taimaka musu, kuma su san cewa suna cikin al'umma. Kowane mu nan zai bar nan, zai bar duniyar gaba ɗaya. In kana da 'ya'ya za su zama marayu. In kana da mata Yake nan bai da na sani zama da Alfikira International School, bai cewa kai makaranta gaba ba a karatu ko akwai matsala kaza. A'a, na daidai muna da location mai kyau musamman titi. Na biyu, muna da tsaftataccen muhalli. Na uku, muna maraba da baƙinmu. Na huɗu, uwa uba, abin da muke bayarwa, duk wanda yake nan ya san mina na yaro ne kai. Alhamdulillah, muna samun yabo sosai ga uwaye yara. Kullum kana ganin ƙaruwa, kullum ƙaruwa akai. Inda kana da yaro 100 ko 80, za ka ga yanzu kana da yaro sun ta sama wajen 100. To kaga kenan mutane sun amshi abin, kuma ana nan ana ta amsa. So kiran mu ga uwaye su taho su gane mina na aka Alfikira International School. Insha Allah su ma na san ba za a ba su baya ba, kuma ba za su yi da na sani kawo ɗinsu nan ba. Kullum abin da muke tunani shine duk wanda ya shiga makaranta, ga abin da yake tunani, ya san Allah zai tambaye shi. Abin da aka sa mana da zuciya kenan, Allah zai tambaye ka abin da kake yi, in gaskiya kake yi, in ma ba gaskiya kake ba, Allah zai tambaye ka. Don haka shi na kullum cikin wannan abin gadin muke na cewa na ganin cewa mun yi gaskiya kuma mun kimanta ga harkar da muke. Sannan haka wance in baka ba da abin ƙwarai, ɗiyanka na nan, ɗiyan yan uwanka na nan, su ma in baka ba su ƙwarai abin ƙwarai ba, ka ci shi kanka. So muna iya ƙoƙarin mu don ganin cewa insha Allah